Sunana Aisha Sharif Baffa. Ɗaya daga cikin manyan kwamandojin Ukraine ya shaida wa BBC cewa ba sa samun ci gaba sosai a hare-haren ramuwar gayyar da suke kai wa Rasha. Ya ce da farko ya yi zaton yadda suka shirya kai hare-haren za su fi yadda yake wato ake kaiwa a yanzu. Janar Alexander Syrskyi ya ce ba a sauri gaskiya.
Ми хочемо отримати
We would like to get very fast results.
Ya ce muna so mu riƙa samun sakamakon da ya dace cikin sauri. To amma a hakikanin gaskiya ba abu ne mai yiwuwa ba. To amma duk da haka ya yi fatan cewa Ukraine za ta ƙara himma da kuma kwato birnin Bakhmut da aka daidaita, wanda kuma dakarun Rasha suka ƙwace a farkon shekarar da muke ciki. Janar Syrskyi ya jagoranci tawagar sojojin Ukraine jim kaɗan bayan Rasha ta fara mamaye ƙasar su. Gwamnatin Rasha ta ce ta ɗan sake buɗe gadar da ta haɗe da ƙasar da kuma yankin Crimea, wadda ta mamaye kwana guda bayan wani hari da aka kai ya lalata ta. Mataimakin Firaministan ƙasar Marat Khusnullin ya ce an bar motoci na farko sun wuce ta titi guda da ke gadar, inda suka tsallaka zuwa yankin Kerch. Ya ce kuma yana fata za a buɗe sauran titunan da ke kan gadar zuwa nan da tsakiyar watan Satumba. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa za su mayar da harin ramuwar gayyar da aka kai musu a kan wanda ya ce hari ne na ta'addanci. Ana ci gaba da fuskantar tsananin zafi a kudancin Turai, a yayin da ake kyautata tsammanin yanayin da ake ciki a tsakiyar Mediterranean zai karu daga yau. Masu hasashen yanayi sun ce yanayin da ake ciki a tsibirin Sardinia na ƙasar Italiya ya kai digiri 46 a ma'aunin Celsius. Ana ta gargaɗi akan cewa za a ci gaba da fuskantar tsananin zafi a Italiya har nan da kwanaki 10 a masu zuwa. Ana kuma tsammanin fuskantar tsananin zafin a wasu sassa na Spaniya. Akwai dai rahotannin ɗaukewar wutar lantarki a wasu yankuna saboda karuwar buƙatar na'urar sanyaya ɗaki wato AC da ake ta yi. To wato labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jihar Victoria ta Australia za ta karɓi bakuncin gasar wasannin motsa jikin ƙungiyar ƙasashen yankin renon Ingila da za a yi a 2026. Premier jihar Dan Andrews ya ce abubuwa sun yi tsada sosai a yanzu. A don haka ba su shirya kashe biliyoyin kuɗaɗe akan gasar wasannin da za a yi ta kwanaki 10 ba. Masu shirya gasar sun yi ta gwagwarmaya kafin su samu wanda zai ɗauki nauyin gasar. Tuni dai sauran jihohin ƙasar, waɗanda jihohi ne na 'yan adawa, suka bayyana kalaman da Mr. Andrew ya yi a matsayin babban abin takaici da kuma tozarta. Ana dai gudanar da gasar wasannin ne duk bayan shekaru 4, kuma gasar na jan hankalin dubban mutanen da ke son shiga don motsa jikinsu daga ƙasashe fiye da 70. Shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce dole ne ya dakatar da taimakon gaggawan da yake a Haiti saboda raguwar tallafin kuɗin da yake samu. A cewar shirin, dubban mutane ne wannan dakatarwar za ta shafa a watan nan. Mai magana da yawun shirin Jean Martin Bauer ya bayyana dakatarwar a matsayin abin da bai ji daɗin ta ba. Ya kuma buƙaci ƙungiyoyin agaji na duniya da su yi yunƙuri don ceton rayuwar mutane da dama.
Nearly half of Haiti's population relies on daily food donations to survive.
Wakilin BBC ya ce kusan rabin al'ummar Haiti sun dogara ne akan abincin da ake bayarwa tallafi a kullum don tsira da rayuwarsu. Kasar dai na fama da matsaloli da dama, abinda ake gani ƙasashen wato kashe shugaban ƙasar Jovenel Moise shekaru 2 da suka wuce ne ya haddasa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Tsananin zafi a yankunan kan iyakar Canada da Amurka ya haifar da tashin wutar daji. Kuma tunda aka fara jan hankalin miliyoyin Amurkawa game da gurɓacewar iska sakamakon hayakin wutar dajin da yake turnike sararin samaniya daga kan iyakar Canada. An yi gargaɗin cewa za a sami iskar da za ta iya cutarwa a kudancin Alabama. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Ana ci gaba da yi wa tsofaffi da dattijai, musamman masu matsalar numfashi, gargaɗin su guji zama a waje saboda yanayin hayaƙi da yake gurɓata iska. Kimanin wurare 900 ne ke ci gaba da ci da wuta a faɗin Canada, mafi yawansu a lardin da ake kira British Columbia. Sarah Bird na ɗaya daga cikin jami'an da ke aikin kashe wutar dajin.
Of the 239 new fires that started in the last 7 days.
Ta ce cikin sabbin wuta 239 da suka kama a kwanaki 7 da suka gabata, akwai 110 da aka bayyana cewa an gaza shawo kansu. Wannan na nufin ko dai ba a ɗauki matakin da ya dace ba, ko kuma ƙoƙarin da ake na kashe wutar ya ci tura. Amma daga irin abin da muke gani, ana hasashen sabbin wutar za su mutu a nan kusa. Abin har ya taɓa tsaftar samaniyarmu, kuma har mun fara ganin ɗumama da bushewar abubuwa wanda halayyar wutar daji ke janyowa. Muna hasashen cewa wannan wata manuniya ce ga irin ƙalubalen da za mu fuskanta a watan Yuli da Agusta da waɗanda ke gaba. Da wuya a iya cewa ga inda wutar za ta iya tsayawa.
And beyond that, it's difficult to say where the fire season will go.
A kwanakin da suka gabata ne wasu masu aikin kashe wuta daga Kanada su biyu suka rasa rayukansu lokacin da suke gudanar da aikin. A watan jiya kuma wasu biranen Amurka sun yi ta fama da gurɓatacciyar iska sama da ko'ina a duniya, sakamakon hayaƙin wutar dajin da ke ci a lardin Quebec.
A gaida Buhari Muhammad Fage da rahoton da ya haɗa mana. To a nahiyar Turai ma dai tsananin zafin rana da ba a taɓa gani ba a tarihi ne ya mamaye wasu yankunan wato yankin. Mutanen da ba su saba da yanayin ba suna ta fita bakin ruwa suna zuba kansu ruwa domin samun sauƙi. To kan haka na tuntuɓi Usman Ilyasu, wani mazaunin birnin Lazio a Italiya, game da halin da ake ciki a ƙasar.
Gaskiya Italiya ta tsinci wani kanta a cikin wani yanayin zafi da ake ciki wanda suke magana a kai ba taɓa samun irin zafi irin haka ba. So dama sun yi hasashe an ga abin da zai faru. A halin yanzu har sun riga sun ba makarantu hutu, wanda an riga an tafi hutun makarantu, ƙananan makarantu da manyan makarantu. Yanzu saura ma'aikata ake so wanda za a tafi hutu daga ƙarshen wannan har zuwa ƙarshen August.
Wace irin illa wannan zafi yake yi wa mutane?
Gaskiya musamman su dai kansu Turawan ma yanda abin ya tsananta, saboda shi Bature baya son zafi yayi yawa a tare da shi, wanda fatar su yanda Allah ya riga ya musu fatar su ba abu ne wanda suke ɗaukar zafi ba ne, suke jure ma zafi, saboda ko da shigar da suke a zafi ma ba ƙarama irin shiga suke suna huncewa ba, suna tafiya bakin ruwa duk da ga AC, amma za ki ga suna fita bakin ruwa saboda a koda yaushe yana da damshin ruwa da kuma bugowar iskar ruwa da suke samu.
Kasancewa kamar mu a ƙasashen mu mun saba da irin wannan zafi. Shin to ku har wannan zafi yana damun ku haka?
Ai gaskiya wannan zafin a wannan lokacin mu kanmu duk da sabo ne, saboda mun riga mun shigo ƙasashen Turai, mun riga mun ɗan jikinmu ya ɗauka ya ɗan saba da yanayin sanyi da ake da sanyin da ake yi a ƙasashen. So yanzu zafin da ya zo, ko da sabo da muka yi a da, yanzu abin ya zame mana wani iri a tare da mu kanmu, wanda hatta shigar mu ta koma tasu irin ta Turawan saboda
Kace kenan yanzu ana kwalliyar teɓa kenan.
Eh, gaskiya sosai sosai kuwa.
Waɗanne matakai hukumomi suke ɗauka saboda wannan yanayi na tsananin zafi da ake fama da shi?
Akwai ruwa da zaki ga ana rarrabawa akan wasu street street, akan santoci da zaki ga ma'aikata na raba ruwa. So dama akwai Eh, ruwan sha da irin wani abu na irin ice block, kamar wata kankara ce da ake suke raba ma mutane, amma ba irin ko ina da ko ina ba, a manyan birane ga baki ɗaya.
Kamar ruwan sha? Ita wannan kankara me ake da ita?
Za ki ga suna ɗaɗɗora a jikinsu, wanda za ki ga jikin nasu fatarsu tana yin wani irin ja. So wannan kankarar da suke ɗorawa tana ɗan takaita musu yanayin zafin da ake ciki.
Usman Ilyasu, wani ɗan Najeriya mazaunin birnin Lazio a Italiya kenan. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda masana siyasa ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da yadda manyan jam'iyyun siyasa suke sauya shugabannin su ba tare da wa'adin mulkin su ya ƙare ba. Ko a jiya ma APC mai mulki ta tabbatar da murabus ɗin wato da shugabanta na ƙasa ya yi, wanda bai wuce shekara ɗaya da 'yan watanni daga cikin shekaru 4 na wa'adin mulkinsa ba. Wasu masanan dai na danganta lamarin da rashin dimokuraɗiyyar cikin jam'iyya da zargin mamayar da shugabanni daga ɓangaren zartarwa ke yi wa jam'iyya, suna sarrafa ta yadda suke so. Ibrahim Isa ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Rashin nisan kwana ko karkon kifin da shugabannin jama'iyyun siyasa ke yi, wato daga ruwa sai wuta kamar yadda 'yan magana kan ce, ya fara zama annoba a fagen siyasa a Najeriya.
Matsalar katse hanzarin shugabannin dai bata bar jam'iyya mai mulki ba, ballantana jam'iyyun hamayya. Ko da a jiya jiyan nan kwamitin gudanarwar jam'iyyar APC na ƙasa ya tabbatar da murabus ɗin da shugaban jam'iyyar Sanata Abdullahi Adamu ya yi da sakataren jam'iyyar na ƙasa Iyiola Omisore. A baya-bayan nan ma ba yi rabuwar girma da arziki ba da shugabannin da suka gabace su, wato da Adams Oshiomhole da gwamnan jihar Yobe Alhaji Mai Mala Buni. Ita ma jam'iyyar PDP da ta Labour da NNPP duka shugabanninsa na zubin baya-bayan nan ba su kai bantansu ba. Ko da a shekaru 16 da jam'iyyar PDP ta yi tana mulkin Najeriya, kusan babu shugabanta da ya jagoranci ya sauka ana masa gaba salamun baya salamun. Wasu ma sai da aka tafka shari'a. Ko da yake wasu kuma sukan ce bisa raɗin kansu suka sauka. Abin tambaya shine, ko me yasa ake irin wannan rabuwa dutse hannun riga da shugabannin jam'iyyun siyasa? Farfesa Kamilu Sani Fagge malami ne a Jami'ar Bayero ta Kano.
Ba a siyasa ta demokaradiyya a cikin jam'iyyu. Ɗauki ɗora ake yi, wasu tsiraru su ne za ka ga su suke da jam'iyyar tasu ce, sannan babu ɗa'ar jam'iyya. Duk wanda ya shigo idan ya samu wani mukami a gwamnatanci, to sai ya ɗauki jam'iyyar ya sa ta a aljihunsa.
Shi ma Dr. Abubakar Kari na Jami'ar Abuja ya ce ba abun mamaki ba ne irin wannan rabuwa ta rashin girma da arziki da ake yi da shugabannin jam'iyya.
Al'ada ce ba ma a Najeriya ba, duka inda jam'iyya ta kafu idan.